Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na Maqamatul Hariri, za mu tashi cikin, ko muna cikin maƙama ta 29. Mun tsaya inda ya ce qala al-Harith bin Hammam, ko nan ne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-Harith bin Hammam, yau muna 22 ga watan Januwari 2026, 3 ga watan Sha'ban 1447. Qala al-Harith bin Hammam: fasdahani, fasdahani, sai wato ainihin zaburar da ni ko girgiza ni ko ya burge ni, bi wasfil khutbatil matluwati, ta yadda ya siffanta wannan kutuba wacce za a karanta, dunal khitba al majluwa, saɓanin amarya a bayyana kwalli, a bayyana wa kwalliya. Khutba wacce ake yi ranar Juma'a, khitba kuma neman aure. Wannan kasr ne, khitba, khutba. Kaka je ka ce zan yi khitba yau ranar Juma'a, sai a ɗauka za ka tafi neman aure kenan. In za ka ce kuma khutba, za ka yi khutba, khitba kuma neman aure. La ya khitubu ahadukum ala khitbati, ala khitbati, ba ala khutbati, ala khitbati akhihi. To wannan kaga almatluwa, wannan kuma almajluwa. Majluwa wacce aka bayyana ƙawarta, tunda amarya ya kwalliya ake mata, a yi mata ƙawa a bayyana ta, ko za a kai ta ɗakin amarya. Ita kuma wannan matluwa karantawa ake. Wannan kuma shi yasa ya maka wannan siffar da yayi shike bambance su. Al-khutbati al-matluwa, al-khitbati al-majluwa, min jala yajlu, majluwa jalla, wacce aka bayyana ta, jalla yujalli, ka gani? Majluwati wacce aka bayyana ta, aka bayyana kwalliyarta da adonta. Wannan kuma almatluwa wacce aka karanta ta. Hatta qultu lahu qad wakaltu ilayka hazal khatba, na wato ko khitba, na wakilta ka ka nema min wannan auren, wato na jibinta maka neman auren nan. Fatadabbirhu, fatadabbarhu tadbira man dabba liman habba. Da haka ka lura da shi, kai la'akari da shi irin la'akarin da wanda yawa magani ga wanda yake so. Wanda kake so in zaka bashi magani, ai ka kana yi da taka tsantsan, saboda kada ya je ya cutu. Fana hada muharwilan, sai ya zabura yana mai sauri. Sun ma'ada mutahallilan, sai ya dawo kuma yana murmushi. Idza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'ruf wal birru sahilu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa qala abshir, ya ce kayi farin ciki, bi i'tabid dahar, da janye zargin zamani, wato zamani ya janye zargi, wahtilabud dur, da kuma tsotsan addur, madara, daga ana cewa lillahi darruka, abin da yake bubbugowa, kamar idan duk sun kuya abin nan, dabba ta sun kuya za ta tsotsi nono, sai a kira dar, ya dar, ya durru, yana bubbugowa. To shine ya ce wahtilab, zaka wato tatsi, ihtilabi tatsa kenan na madara, zaka tatsi addur, ana zaka ci daɗi kenan. Faqad wullitul aqda, an jibinta min in ɗaura auren. Shikenan uban yarinyar ma ya dan ɗaura auren, duk fa shiri ne. Wa ukiltu naqada, kuma an wakilta min bada an naqada, kuɗi hannu. Wa ka an qad, tunda haka ne kama an gama, kamar ka zama ango, aure ya tabbata kenan. Summa akhadha fi muwa'adati ahli al-khani, sannan ya zamo yana wa waɗanda suke wannan hotel alkawari a haɗu gobe za a ɗaura aure a bakin hotel. Wa idadi halwa khiwani, da kuma tanadin alewar faranti. Ya zuzzuba alewa a faranti, ashe alewa an sa mata maganin bacci, duk wanda ya sha to zai bacci.
To ko za a kwakwale ma ajihu. Falamma madda lailu adnabahu, lokacin da dare ya sako igiyoyinsa, wato dare ya ja kenan. Wa aghlaqa kullu zibabin babahu, duk wani mai gida ya kulle ƙofar gidansa. Wa gallaqatil abwab. Azana fil jama'ati, sai ya sanar, yayi shela cewa to duk wanda aka gayyata taron nan ya zo. Tsakar dare fa za a ɗaura auren. Wannan ɗaura auren akwai matsala a cikinsa. Alahduru, ita jama'a ku halarto, fi hazihi sa'ati, a yanzu ne za a ɗaura aure. Aka da kwakwasa mutane ƙofa, jama'a ku fito, tsakar dare za a ɗaura auren nan. Falam ya baka fihim, ba wanda ya wanzu a cikinsu, illa man labba sautahu, sai wanda ya amsa muryarsa, wa hadara baitahu, ya halarto gidansa. Falam masdafu ladaihi, da suka zo suka yi sahu sahu suka taru ladaihi a gurinsa. Wajtama ash-shahidu wal mashhudu alaihi, wanda za a ba da shaida da mai shaidar da wanda za a ba da shaida a kansa duk sun halarto. Ash-shahidu wal mashhud kenan. Ja'ala yarfa'ul isdurlaba. Isdurlaba shine kamar wato ma'aunin rana. Akwai wani abu da ake zuba ƙasa, kwalba ce guda biyu. In aka yi haka to ƙasa za ta dinga zuba kaɗan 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 har ta cika nan. Da ita da ake auna agogo. In aka juya ta haka kuma sai ta dinga fitowa kaɗan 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 sai ta taru a nan. To kamar awa kenan, tana nuna awanni, kamar lokacin ba agogo da wannan ake awa. To shi ake kira isturlaba. Wa yada'uhu, yana ɗaga shi yana saukewa. Wa yalhazu taqawima, kuma yana kallon kalanda, kalandar lokaci. Wa yada'uhu, kuma yana barinta, wato yana jira lokaci ya cika. Kamar ka ce yanzu ne ka ce yana duba agogo, yana duba time. Ashe akwai lokacin da ya targeting irin ƙarfe 2n daren na yake so ya yi, yadda in suka yi bacci kafin su tashi shi ya bar gari, ya kwashe musu kaya bar gari. Sai ya dinga ya ɗaga agogo ya kuma duba kalanda, ya ɗaga agogo ya duba kalanda, yana jira lokacin yayi. Yawwa. Ila anna asal qaumu, har mutane suka fara gyangyaɗi. Wagashiyan naumu, bacci kuma ya lulluɓe su. Fa qultu lahu ya haza da ilfasa fil ra'si, ka fasara gatari aka, ma'ana ka hutar da mutane. Inda aka sara gatari aka rai ya fita kenan. Yace ka sara gatari aka, wa khallisin nasa, ka kuɓutar da mutane minan nu'asi, daga gyangyaɗi. Fa nazara nazara tan fin nujumi, sai ya duba duba a cikin taurari, wato ya dinga tunani. Sun mastan shaɗa, sannan sai ya zama ya kulle, kamar ya kulle min uqulatul wujumi, daga wato uqula shine da baibai nan na alwujumi, shiru. Sai ya kwance shiru ɗin nan, kamar kace sai ya buɗe bakin sai ya magana. Alwujumi shine kai tsif ko kai kurum ko kai shiru. Uqula kuma shine kulli. To sai ya kulle, sai ya kwance kullin shiru kurum. Wa aqsama biduri wal kitabil masduri, ya rantse da Allah da yake halicci dutsen dur da kuma alkitabil, ya saukar da alkitabul masdur. La yankashifanna sirru hazal amril masturi, lalle sirrin wannan al'amarin boyayye yau zai bayyana, kowa zai ɗanɗana koɗarsa. Wala yantashiranna zikruhu ila yawmin nushuri, kuma wannan labarin sai ya yaɗu ko ina har zuwa ranar tashi. Summa innahu jasa, sannan jasa sai ya durƙusa ala rukubatihi, akan gwiwarsa. Wastar al asma al khutbatihi, ya ce a saurara jama'a, a farka, zan yi huɗuba yanzu da daddare, za yi huɗuba ɗaurin aure. Alhamdulillahi al-malikil mahmudi al-malikil wadudi musawwir kulli mauludin wa ma'ali kulli madarudin satihil mihadi wa muwaddidil atwadi wa mursilil amtari wa musahhilil awtari wa alimil asrar wa mudrikiha wa mudammiril amlaki wa muhlikiha wa mukawwirid duhuri wa mukarriruha wa muridil umuri wa musdiriha. Amma samahuhu wa kamal wa hadala rukamuhu wa hamal wa tawa as-su'ula wal amal wa awsa al murmila wal armar. Wannan duk Allah ya siffanta da wannan. Yace alhamdulillah, ba ɗigo. Ita ma na huɗu ba irin waccan ce, ba ɗigo. In kaga ɗigo akan takuri ne. Alhamdulillah, ya ce yabo ya tabbata lillahi, ga Allah.
To ga sifofin Allah nan. Almaliki, kun ji ɗaya. Shi Allah ta'ala almaliki, shi yasa duk kisra zai ta yi har ƙarshe, saboda sifa ce duk ta lillahi ɗin nan. Alhamdulillahi malikil mahamudi, kuka ce alhamdulillil malikil mahamudi malikil, da aka sifa Allah ce gaba ɗaya, shi yasa duk zai ta masa kasra saboda ya dace da lillahi. Alhamdulillahi, to waye Allah nan? Sai ya ce almaliki shine sarki, kun ji ɗaya. Almahamudi wanda ake yaba masa, siffa ta biyu. Almaliki shine mamallakin komai. Alwadudi shine ko mai cika zuciyan bayinsa da soyayya, shine abin so kuma mai so, mai so ana son sa yana so, shine alwadud. Kun ga siffa ta huɗu. Musawwir kulli mauludin shine mai suranta kulli mauludin, dukkan abin haihuwa Allah yake suranta shi, yusawwirukum fil arhami. Kun ga siffa ta biyar. Wa ma'ali kulli madrudin shine makoma duk wanda aka kora, duk wanda aka kora ina zai koma? Kun ji siffa ta shida. Sadihil mihadi shine mai shimfiɗa duniya, mihada, alam yaj'al al-arda mihada, Allah ya sanya muku duniya ta shimfiɗa, to shi shimfiɗa duniya. Kun ji siffa ta bakwai. Wa muwaddidil adwadi, kuma shi ya kafa duwatsu. Kun ji siffa ta bakwai. Wa mursilil amtari, kuma shi ne ya aiko ruwa sama, yusulur riyaha fatusiru sahaba. Wa musahhilil autari, kuma shi yake sauƙaƙa buƙatu. Kun yi siffa ta tara. Wa alimil asrari shine masanin abin da ya ɓuya na sirri. Kun ji siffa ta 10. Wa mudrikiha, kuma shi yake riska abin da ke cikin ɓoyen. Siffa ta 10 kenan. Ta 11 ko? Wa mudammiril amlaki, kuma shi yake halakar da sarakunan da suka yi girman kai. Shi ke yudammirhum tadmira, fadammarnahum tadmira al'amlaki. Wa muhlikiha, kuma shi yake halakar da ita. Siffa ta 12. Wa mukawwirid duhuri, shi yake jujjuya zamani. Wa mukarrirha, shi yake maimaita zamani. Ta 14 kenan, yukawwiru laila ala nahari. Wa mukarrir, mukarrir, takarrara, ya maimaita abu. Wa muridil umuri, shi yake gangaro da al'amura su zo maka yadda kake so ko yadda baka so. Siffa ta 15 ko? Wa musdiriha, kuma shi yake haɗo da ita, wani abu ya zo ya haɗe da kai. Amma samahuhu, rangwamansa ya gama kowa. Wa kamala, kuma ya cika. Wa haɗala rukamuhu, girgijensa ya zubo da ruwa. Wa hamala, kuma ya kwararo. Wa tsawa as-su'ula, kuma ya amsawa mai buƙata. Wal amala, da mai guri. Mai guri ya kai masa buƙata ya bashi, mai buƙata ya kai masa buƙata ya bashi. Kun ji siffa ta 16, ta 17. Wa ausa al-murmila, kuma ya wadatar da al-murmila mai talauci, wal armala, da mara aure. Wa ankihul ayama minkum wasalim yadikum ima'ikum ba. Armala, armal, mara aure. Eh? Yawwa. Wani ausa'a ya ce, wani kuma asa'i ko? Wannan ta yi ausa al-murmila wal armala. Ya yalwata ma al-murmila mai talauci, wal armala da mara aure. Tunda huɗu ba akan aure ake yi. Ahmaduhu, ina ƙara gode masa, hamdan mamdudan madahu, yaban da madahu matuƙarsa mamdudan doguwa ce, mai dogon zango kenan. Ina masa yabo, yaban mai dogon zango. Wa uwahiduhu, ina kaɗaita shi, kama wahadahu al-awwahu, kamar yadda an Ibrahim ya kaɗaita shi. Innahu an awwahu munib. Al-awwahu, awwa mai yawan kukan tsoron Allah kenan. Wa huwa Allahu, shine Allah. La ilaha lil umami siwahu, babu abin bauta ga halittu gaba ɗaya sai shi da gaskiya. Wala sadi'a, babu kuma mai fasawa lima addalahu, ga abin da Allah ya daidaita. Fasda bima tu'mar. To as-sada'u shine tsagawa ko fasawa ko ketawa. To ba wanda ya sai ya keta abin da Allah addalahu, Allah ya daidaita shi, wa sawahu. Ko Ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka ko fa'addalaka. Shi yasa ya ce wala sadi alima addalahu wa sawahu, ba wanda isa ya tsaga ko ya keta abinda Allah ta'ala ya daidaita shi ya kuma miƙar da shi. Arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallama alaman lil islami. Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine alaman lil islam, shine wato tushe ga musulunci, shine alam. Alam shine alaman musulunci, in ka ganshi to kaga musulunci. Rayuwar annabi ita ce musulunci ciki da wajenta, shine alam. Alam asali dutse ne wanda ko ta ina zaka hango shi, shi yasa ake ɗora wuta a kansa yadda in ana son a gane gari to sai an ga wannan alamar, to an ga wannan ita ce alam. Wa imaman, kuma shine shugaba lil hukami, ga masu hukunci. Wa musaddidan lirri'ai, kuma shine mai daidaita arri'a, mabiya. Shi yake ba mabiya umarni yadda za su daidaita al'umma kenan ko. Wa mu'attilan, kuma shi yake warwatsa, shi yake tarwatsa a hakama wuddin wasuwa, kunce-kuncen tsafi na waddu da suwa. Mu'attil ya ta'dilin su, ya wafintar da su. A alama ya sanar, wa allama, a alama yayi alama, wa allama kuma ya sanar. Wa hakama yayi hukunci, wa hakama kuma ya kyautata. Wa assalal usula ya kafa tushe, wa mahada kuma ya shimfiɗa tushe a musulunci. Wa akkadal wu'uda kuma ya ƙarfafa alƙawura, wa au'ada kuma ya ja kunne ka a saba alƙawari. Wa sallallahu lahul ikrama, Allah ya sadar da karamci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa auda ruhahu dar salam, ya saukar da ruhinsa a gidan aminci. Wa rahima alahu, Allah ya rahama ga iyalansa mabiyansa, wa ahlahu da iyalansa alkirama masu karamci. Malama a alun, mutukar kawalwainiya tana haske. Wa mala'aralun, mutukar kuma ɗan barewa yana ceƙawa da gudu. Shine ake kira rali. Keken nan rali ai sunansa ɗan barewa saboda tsabar gudu. Za ka kiransa rali. Rali ai larabci ne. Eh. To shine wa mala'aralun, mutukar ɗan barewa ya kece da gudu. Wa tsala'a hilalun, mutukar wato jinjirin wata ya hudo. Wasu mi'a ihlalun, mutukar an ji labbaika Allahumma labbaika. Ana an ji ɗaga murya da aikin haji. I'malu, ku tashi ku yi aiki. Ra'akumullahu, Allah ya kiyaye ku ya tsare ku. Aslahal a'mali, aiki mafi kyau. Wato i'malu aslahal a'mali, ku aikata mafi kyawun aiki. Ra'akumullahu, wannan jumla ce itiradiya. Wasluku, ku shiga masalikal halali, mashigar halal. Waɗarihul harama, ku yi watsi da haramun. Wa da uhu, ku bar haramun. Su fa wanke su zai, amma ana cin su haram. Wasu ma'u, ku saurari amrallahi, al'amarin Allah. Wa uhu, ku haddace ku kiyaye. Wasilul arhama, ku sada zumunta. Wa ra'uha, ku kiyaye zumunta. Wa asul ahwa'a, ku saba wa san rai. Warda'uha, ku watsar da shi. Wasahiru, ku yi surukuta luhamar salahi, danganan mutanen kirki, walwara'i, masu tsantseni. In za ku yi surukuta, ku yi da waɗanda suke dangin masu kirki kuma masu tsantseni. Wasarimu, ku yanke rahaɗan lahawi, jama'ar wasa, waɗama'i da tsammani. Kakwai abota, kakwai surukuta da masu wasa da masu kwaɗayi. Wa musahirukum, wanda ke son yayi wato surukuta da ku, a ɗaharul aharari maulidan, mafi tsarkin ‘ya'ya ne a wajen haihuwa. Wa asrahum, kuma shine mafi arzikinsu, mafi ɗaukakarsu su udadan a shugabanci. Wa ahalahum, kuma shine mafi daɗinsu mauridan magangara, in an gangara gidansa ana shan ruwan daɗi. Wa asahhahum, kuma shine mafi ingancinsu mau'idan wajen cika alkawari. Wa ha huwa ammakum, gashi ya nufo ku.
Wa halla haramakum, ya sauka a hurumunku, gidajenku. Mumlikan, yana neman a mallaka masa urusakumul mukarrama, amaryan nan taku yar daraja. Wa mahiran laha, kuma ya bata sadaki, kama maharar rasul Ummu Salama, Umma Salama, kama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Ummu Salama sadaki. Wa huwa akramu sihirin, kun san ku Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi karamcin surukuta. Udi al aulada, wanda aka bashi 'ya'ya. Wa mullika, aka mallaka masa man arada, wanda yake nufi. Wa ma saha mumlikuhu, wanda ya bashi aure bai yi sahau ba, bai rafkanuwa ba. Wala wahima, kuma bai wahami ba. Wala wa kisa, kuma bai yi asara ba. Mulamihuhu, wanda ya surukuta da shi, wala wa kisa, bai yi asara ba. Wala wusima, ko ba aibanta shi ba. As'alullah lakum, ina roƙa muku Allah ihmada wisalihi, wato alherin ko kuma godiyar wisalihi, sadar da shi, wa dawama is'adihi, da kuma dawwamar da arzikantar da shi. Alhama kullum, Allah ya jibinta wa kowa, ya kimsa wa kowa islaha halihi, ya gyara halinsa, wal i'dada, da kuma shiri lima'adihi, domin makomarsa a lahira. Walahul hamdu sarmadu, shi kam yabo mara iyaka, lahu, ya tabbata ga Allah. Wal madahu, kuma yabo ya tabbata li rasulihi Muhammadin, annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To falamma faraga min khutbatihi badi'a, da ya kare wannan huɗuba tasa mai ƙaye, mai ban ƙaye, annizam, mai ƙayan shiri, al'ariyati min al'ijam, kuma ta tsiraita daga ɗigo, in ka bi ta kabba ɗigo a cikinta. Aqadal aqada, sai ya ƙulla aure, alal khamsil mi'ina, a bisa 500. Wa qala li birrafa'i wal banin, to birrafa'i wal banin, to da farin ciki kuma da 'ya'ya na jahiliya kenan. Summa ahdara al halwa'a, to ga an tsiyar ta kenan, sai yasa aka kawo alewa ɗaurin aure, allati kana a'addaha, wacce ya tanade ta. Wa abadal abidata, kuma ya dawwamar da mai dawwama, wato za a abinda za a ta labarin sa duniya ta tashi, mummunan aiki kenan, inda ha a gurinta. Fa aqbaltu, sai na gabato, iqbalal jama'ati alaiha, irin gabatowar jama'a zuwa ga alewa da na ga an yi ca ana shan alewan nan, ni ma sai na fito da gudu ina son in sha, dan an sa ta a cikin alkaki. Wa kittu ahawi biyadi ilaiha, saura kiris ni ma in ɗauki wannan alewa in sa a bakina. Fajazarani anil mu'akalati, sai buga min tsawa, kai kakkaci, kai kai kakkaci. Wa an hadani, sai zaburar da ni, limunawalati, ce kai mai rarrabawa ne, ba mai ci ba ne, tashi ka rarraba jama'a, wanda hannunsa bai kawo ka kai masa yi, kai hidima za ka yi lil munawalati. Fa wallahi ma kana bi asra'a, ya ce wallahi bai zamo ba mafi sauri, min tasafihil ajfani, daga kiftawa ido, hatta kharra alqawmu lil azqani, sai da mutane kowa ya kife akan wato wuyansa, duk suka faɗi daga shan alewan nan, duk wanda yake gurin sa ya zube gaba ɗaya. Kharra lil azqani sujjadan ko. Falamma ra'aytum ka a'jaz nakhlin khawiya, da sun zamo kamar kutunturan dabino da aka kashe shi, au ka sar'a binti khabiya, ko kuma kamar kasassun yar giya. Eh, yar giya kenan, ita ake kira bintu khabiya. Ita khabiya jakar, wato shi tulun da ake zuba giyan ne a ciki, sai ake mata alkunya ake cewa yar tulu. To kamar kinaya ce ta giya. Alimtu anna hala ihdal kubar, to a nan na gane lalle ɗaya daga cikin masifu biyu ne. Wa ummul ibar, kuma uwar lurantarwa ce. Wa qultu lahu ya uddiya nafsi, ya uddiya nafsi, ya kai maƙiyin kansa. Wa ubaida falsihi, ya kai bawan kuɗinsa. A adatta lil qaumi hulwa aw balwa, halwa aw balwa, wai me ka tanada wa mutane ne? Halwa, kayan zaƙi, an balwa, ko musifa ka tanada musu? Ya daga sha ana ta faɗuwa. Wa qala lam a'adu khabisal banji, Yace ban tsallake tsimin albanji, wato mai sa bacci ba, anesthesia na sa musu. Fi sihafil khalanji, a cikin ƙoran a khalanji, wato icen ƙirya. Mahaɗin icen ƙirya aka haɗa a cikin kaskon icen, a cikin wato wannan da ake sassaƙowa, akushin icen ƙirya. A tsiminsa a nan aka tsima shi, a akushin wato icen ƙirya aka tsima banju. Shi yasa duk wanda ya sha sai ya bugu. To, faƙultu uqsimu biman atla'ahu zuhuran, ice na rantse da wanda ya tsinkayo shi zuhuran, ya zamo mai haske, wahada bi hassari na ɗurran, kuma ya shiryar da masu tafiyar dare gaba ɗaya, biha da ita, laqad ita shay'an nukra, wallahi ka zo da abin ƙi. Wa baqaita laka fil mukhziyati zikira, kuma ka bawa kanka zikiran ambato, fil mukhziyati, cikin abin da yake tozarta mutu, abin kunya. Ka bawa kanka abin kunya, khizi ko. To mukhziyati shine ismu fa'il na akhadha yukhzi, mukhziyat jam'i ne na masu kunyatarwa. Ka bawa kanka abin kunyatarwa, abaqaita zikiran laka, ka bawa kanka ambato, fil mukhziyati, cikin atababbu. Sun mahirtu, sai kuma na ruɗe, fikiratan, ina tunani, fi sayyuri amrihi, cikin makoma al'amarinsa, ya al'amarinsa zai kasance ne. Wa khifatan, da kuma tsoro, min adwa arrihi, daga nason ƙazuwarsa, kada wannan ƙazuwa tasa ta yi naso ta taɓa ni. Hatta sarat nafsi, hatta ɗaran nafsi shu'a'an, har sai da raina ta tashi tana tartsatsi, raina ta dinga tartsatsi, wato na rasa inda zan. Ka san sabon mai laifi duk sai kaga ya ruɗe. Shi ko wancan da yake ya saba, hankalinsa a kwance, shi ba shi ya laifin ba, amma da hankalinsa ya tashi. Shi ko da yake sabon mai laifi ne, tarat nafsuhu sha'a'an, ta tashi yana tartsatsi, ma'ana yana kai komo. Wa uridat fara'isi, kuma aka karkada allon kafaɗata, irtiya'an, saboda tsoro. Allon kafaɗata yana karkada, mun yake cewa yana makyarkyata. Falamma asdidarata faraki, lokacin da ya ga taratsatsin tsoro na, faraki tsoro na, wasu shaɗata kalaki, da kuma ruruwan kalaki, zaburata da firgitata, kala sai ce: ma hazal fikirul murmidu, menene wannan tunani haka mai sa ciwo, me yake damun ka haka, Mai ƙoƙonawa, warrau'u, da kuma tsoro, almumidu, wanda yake ainihin wato mai haskawa. Fa in yakun fikiruka fi ajali, idan tunaninka fi ajali, cikina, cikin al'amari na ne, min ajali, kuma saboda ni, fa ana al'ana arta'u, to ni fa gaba zan yi kiwo, zan yi gaba kafin su farka na musu sata na gudu. In dai tsoro kake ji wani abu zai same ni, to kaka ji tsoro. Fa ana al'ana arta'u, Yarta wa yal'ab ba, arta'u, kiwo zan yi, gaba zan yi. Wa adfiru, kuma tashi zan yi, fir zan tashi. Wa aqawi, kuma zan wofinta, hazihil buqati, zan watsi da wannan ƙasa, minni, a gare ni. Wa ufqiru, kuma zan yi daji, daga faƙaru kenan ko. Wa kan misliha, da yawa irin wannan aikin ko irin wannan garin, faraktuha, na batta, wa hiya tasfiru, tana tofi, tana fito. Na sha in yi tsiya in bar gari, ai ta ihu ana tafi, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi da tasfiru din a gani ana ta sallallami. Na sha yin irin wannan tsiya in tafi ba mutane suna sallallami. Fa in yakun nazaran li nafsika, in kwa kanka kake duba cewa wani abu zai same ka, wato in dan ni ne, to ga mafita, ni gudu zan yi. In kuma kai kanka ne, wa hadaran min habsika, kana tsoron ka a kulle ka, a ce da kai muka haɗa baki, kai ne angon, kai aka tara wa ɗaurin aure, aka yi sata a gurin, fatanawal fudalatal khabisi, to ka sha kai ma ragowar, kai ma ka faɗi ka suma. Kaga an tashi da safe, kai ma za ka ganka cikin suman mu. Yawwa. Wa ib nafsan anil qamis, to amma fa ka daɗaɗa ranka, sai na cire ma riga, kai ma yana ma sata. Wa ib nafsan anil qamis, yawwa, kai ma da kai bacci zan cire rigarka.
Yawwa. Hatta ta'amana musta'diya wal mu'diya, haka amincewa musta'diya wal mu'diya, ka amincewa mai neman taimakon an cuce shi da ko mai cutar. Kaga da safen an tashi baka cikin wanda aka cuta, baka cikin wanda ya cuta. Shikenan, kaga shikenan, kai ma sai ka tashi kana sallallami, kai ma babu rigarka. To ka sha kenan. Eh, wa yatamahhada lakal muqamu, kaga al muqamu zaman guri, ya tamahhadu laka sai ya shimfiɗu gare ka ba'adi bayana, yake zaman ka baka da matsala bayana, tunda kai ma abin ya shafe ka. Sata aka wa mutane, kai ma amma alewa suka sha suka suma, kai ma ka sha ka suma. To kuka tashi tare, wa zai zarge ka? Wa illa, in ko baka shirya rabuwa da rigarka ba, fal mafarral mafarra, to mu tsere mu tsere. Yawwa, ilzamil firara kenan. Qabla an tushaba, kafin a jaka a ƙasa, wato jarra, a jaka kir, yushabu fi nar, ko yawma yushabuna fi nar ala wujuhihim zuqu massa saqar. A jaka akan a ƙasa, sannan wato jarra, a dinga birkita ka. Thumma amada, sannan yayi nufi listikhraj ma fil buyut, ya fidda duk abin da ke cikin ɗakunan matafiya ɗin nan. Ya shiga ɗakin kowa, ya ɗauko jakunkuna, duk ya kwashe musu kayayyaki. Minal akayas, daga kisu dai, jam'u akayas, duk wani mai kisu, jaka ta kuɗi, sai da ya kwashe kuɗin. Wata hotu da masu fantimoti, duk wata akwati sai da ya ɓalla bakinta ya ɗauke kayan da ke ciki mai kyan. Waje ala yastakhlisu, yana zaɓar khalisata, zaɓaɓɓiya, kulle makhazunin, duk abin da aka kulle. Idan ya fasa akwati ba komai zai ɗauka ba, sai ya ɗauke masu tsadar. Wa nukhubata, kuma zaɓaɓɓun kulla mazru'in, duk abin da ake aunawa awo irin na tsawo kamar yadiddika. Wa mawzunin, da wanda ake awa shi awon nauyi. Mazru shine wanda ake auna shi da hannu, zira'i zira'i, kamar yadika kenan ko, shi ake aunawa da tsawon tsawon. Wanda ake aunawa kuma a sikeli shine mai nauyi. Ma'ana duk wani yadi mai tsada da duk wata azurfa ko gwal sai da ya kwashi, wanda ake aunawa da tsawo da kuma wanda ake aunawa da nauyi. Hatta gadara ma alqahu fakhuhu, har sai da ya bar abin da tarkonsa kawai ya bari, sai abin da ba zai iya ɗauka ba. Ka azumin, ya bar shi kamar ƙashi ne, istukhrija makhuhu, da aka cire ɓargonsa. Ka san ƙashi dama kana sa rai watakila ka buɗe cikinsa ka ga ɓargo, to sai ya zama an fasa ƙashin an zara ɓargon. To me za ka yi da ƙashi, ƙashin da ba ɓargo? Na'am, sai jefarwa. Ma'ana abin da ya ban musu ba za su yi amfani da shi ba, ya kwashe duk wani abu mai amfani. Falamma hammana mastafahu, bayan ya riga ya samu nasara akan mastafahu, abin da ya zaɓa, wara zama kuma ya ɗaure. Kaga haimana shine wato ka riga ka rinjaye akan abu ya zama naka. To wara zama kuma ya riga ya ɗaɗɗaure, duk ɗaɗɗaure kayayyakin. Shammara, sai ya zage dantse, an zira'aihi, bisa damatsansa biyu, wata hazzama, kuma ya sake yin ɗamara ta ɗaukan kaya. A ƙabala alayya iƙibala mallabisa as-safaqata, sai ya kalle ni, ya fuskance ni, ya kalle ni irin kallon wanda ya sa rashin kunya. Shi kai, tafiya zami, ka shirya koko a bakka a nan? Wa khala'a sadaqata, kuma ya cire abota, ya kunce abota. Khala'a shine kamar riga ce ka cire ta. To as-sadaqata abota, to ka cire abota. Fa khala'ana alayka ba. Wa qala, ya ce hallaka fil musahabati ila al-badihati, shin za ka yi abota da ni zuwa Badiha, wani gari ne sabo shi kuma, li uzawwijika bi ukhra maliha, in ƙara ɗaura maka wani auren da wata kyakkyawan mace. Ya ga irin wannan auren da aka yi, ba amaryar ba sadakin, an yi wa mutane sata, ya ce mu tafi wani gari in sake ɗaura maka wata in ka shirya. Fa aqasamtu lahu billazi ja'alahu, ni ma sai ne masa abin da ake kira shagube mai kama da wanka. Fa aqasamtu, na rantsi, lahu billazi ja'alahu mubarakan aina ma kana, da wanda ya sa shi mai albarka duk inda yake. Na rantse masa da Allah ya sa shi ko ina yake mai albarka ne, shi barawo ne fa. Walam yaj'alhu mimman khana fi khani, bai sanya cikin waɗanda suka yi ha'inci a cikin hotel ba. Khana fi khanin kuma. Innahu la qibala li bi nikahi hurratayn, Yace ba ni da ikon auren 'yan mata guda biyu, 'ya'ya guda biyu, ba ni da ikon auren mata biyu. Wa mu'asharata darrataini, ko ba zan iya zaman aure da kishiyoyi biyu ba. Wato ya gane kenan. Suma qultu lahu qawlal mutadabbi'i, sai na gaya masa faɗa irin faɗar wanda ya ɗabi'antu bi ɗiba'ihi da irin ɗabi'arsa, alka'ili mai aunawa lahu a gare shi bisa'ihi da irin kwanan awansa. Na auna masa da irin kwanan awansa. Na ce qad kafannil ula fa kharab. To ni yanzu ta farkon mata ishe ni alfahari.
Matsalar farko ta yi.
Faɗilu akhar lil ukhra, ka nemi wani ya auri ta biyu. Ni yanzu ta farkon mata ishe ni, nemi wani ya auri ta biyu. Fata basama min kalami, sai ya murmushi da jin magana ta. Wadda lafa, sai ya matso liltizami dan ya rungume ni. Falawaitu anhu izari, sai na kawan masa da fuskata. Asalin izar shine wannan saje. Izar shine saje. To in ka kawo mu da mutum fuska sai a ce ka kawo masa da saje. To sai ya ce ya zo ya rungume ni kawai sai na kau da kai na tunkuɗe shi. Falawaitu anhu izari, na kawo masa da kaina. Wa abdaitu lahu zuwirari, na bayyana masa takurewa ta, na takure gabarinsa. Falamma basura bin qibadi, da ya fahimci ko kuma ya kalli inqibadi kamewa ta gabarin kula shi, wata jallalahu iradi, kuma ya ga na bijire masa, ta bijire wadda ne masa ta bayyana, an shada sai ya waƙa. Yace ya sarifan annil mawaddata waz zaman lahu suruf. Ya sarifan, ya mai juyar da almawaddata ƙauna anni gabari na, waz zaman kuma zamani surufa mai juyawa ni lahu a gare shi. Wa mu'annifi fi fadhi man jawartu ta'anifal asuf. Yace wa mu'annifi, ya ce ya kai mai zargina, fi fadhi cikin kunyata man jawartu cikin wanda ne abota da su, ta'anifa irin zargin nan na al'asuf wanda yake damuwa da abin da kai ba daidai ba. La talhini, ya ce kada ka zarge ni fi ma ataitu cikin abin da na aikata, fa innani domin ni arufu masani na bihim da su. Wannan mutane da kaga na cuce su, ya ce na fi ka sanin su. Walaqad nazaltu bihim, na sauka a gurin su, falam arahum ban gansu ba, yura'una diyuf, suna kula da haƙƙin makota. Ya bako, in bako ya zo ba sa ba shi haƙƙinsa, da shi sa na karɓi haƙƙina. Wa balautuhum, na jarabce su, na gwada su, fa wajadtuhum, na same su zuyufun, dukkaninsu yan jabu ne, lamma sabaktuhum, lokacin da na ƙera su, na zo ƙera su na ga duk ashe yan jabu ne. Ma fihimu, babu mutum a cikin su illa mukhifun, sai mai tsoratarwa, in tamakkana, in ya samu dama, aw makhufun, kuma mai ban tsoro, abin tsoro. La bisafi walal wafi walal hafi walal atuf. Yace la bisafi, na farko dai babu wani tataccen mutum a cikin su na kirki, walal wafi, ba wani mai cika alƙawari a cikin su, walal hafi, ba wani mai tausayi, innahu kana bi hafiya, walal atuf, babu wani mai rangwame. Fa wasabtu fihim, shi yasa kaga na yi tsalle a kansu, wasbata zi'ib ɗari, irin tumban nan na kerkeci mai tsananin wato munin kai hari, alal kharuf, akan awaki. Na kai musu irin harin da kerkeci yake kaiwa awaki. Wa taraktuhum sar'a, shi yasa na ba su kasassu, ka annahumu, kai ka ce su suku an shayar da su ka asal hutuf, irin wato kofin giya. Wa tahakkamat fi maqtanuhu yadi, yadi hannuna, tahakkamar sai ta samu iko ta yi aiki fi maqtanuhu cikin abin da suka tattala, wa hum ruguful anu, kuma gashi an durmuza hancinsu. Summan sanaitu, sannan na juyo bi maganamin da samun riba, hulwul majani, mai daɗin abin ɗasa, wal qutuf, da kuma abin tsinka. Wala ɗalama khallaftu, ya ce da yawa na kan bar makalumal hasha, wanda na masa rauni a ciki, khalfi a bayana ya dufu yana dawafi. Na sha yin irin wannan ɓannan ban mutum a bayana ta kuka. Wa watartu, kuma na katse arbabal ara'iki, ma'abota manyan kujeru, sarakuna kenan, su ma na wanke su. Wadda ranaki, da masu manyan daddumai.
Su mana wanke su. Wasu juf da kuma masu manyan labulaye. Gidan da akwai labule, akwai dadduma, akwai manyan kujeru, na shiga na wanke su. Gidan alhazai kenan da sarakuna. Wala kam balagtu, ice da yawa na kai matuƙa, bihilati, da dabara ta, ma laysa yublagu bisuyuf, abinda ba za a iya kaiwa da takobi ba. Abinda za ka yi amfani da takobi baka kai ba, ni sai ne amfani da basira in shiga. Wa waqaftu, ita kuma na tsaya, fi haulin, cikin tsanani, tura al-usdu, wanda zakuna ma in suka je gurin firgita suke yi, fihi min al saboda tsayawa. Wala kam safaktu wa kam fataktu wa kam hataktu hima anuf. Wala kam safaktu, ya ce da yawa na zubar da jini. Wa kam fataktu, da yawa na fataki, na girguza abu. Wa kam hataktu, da yawa na keta alfarma, hima, alfarman nan ta anuf, madaukakin mutum mai daga hanci. Wa kamirti kadin, da yawa na zabura, mu bikin li. Wa kamirti kadin, da yawa zabura, mu bikin, mai halakawa, li, a gare ni, fi zunuba, a cikin zunubi. Wa kam khutuf, da yawa khufuf, da yawa ne sauri. Wa kam khufufun, da yawa sauri, mu bikin, mai halakawa, li, a gare ni, fi zunuba, a cikin zunubi, na shige shi. Asalin irtikad shine ka zabura tsaye, shi kuma khufuf ka ruga da gudu. Yace to wata ran na tashi tsaye, wata ran na ruga da gudu cikin abin da zai jawo min halaka. Lakinnani, sai dai duk da wannan laifuffuka da na lissafa muku, a adatu husnal zanni, na tanadi kyakkyawan zato, bil maular ra'uf, da maula ar-ra'uf. Eh, hakan. Falamman taha iza ila hazal baiti, bayan ya kai wannan baiti na cewa lakinnani a adattu husnal zanni bil maular ra'uf, sai dai duk da wannan irtikadin din, shine asalin sa rakadu ne. Rakadu ai yana nufin urkud bi rijlika, ka buga kafarka. To da yawa kenan na tashi, mu bikin, mai halakar wali a gare ni, fi zunubi. Wa kam khufufun, kamar yadda irtikadin mubiqun, to akwai kuma khufufun mubiqun. Wata ran na tashi na tafi gurin halaka, wata ran kuma na zabura da gudun tafi gurin halaka. Duka biyun kenan yana fi'ilin guda biyu. Yace lakinna ni a adattu, duk da abin da lissafa maka ɗin na yi shiri, husnul zanni bil maular ra'uf. Ai kamar Hajjaji bin Yusuf ne, bayan ya yi kisan, ya kashe mutum 10,000, cikin su har da sahabbai, ya kashe, ya yi kaza, sai ya huɗu ba ya ce jama'a, an ce bai da lafiya. Mutane suka yi ta murna, Allah sa Hajjaji ya mutu. Sai ya samu sauƙi, ya mun bari. Ce to jama'a, labari ya same ni, an ji bayan da lafiya, kuna ta addu'a na mutu. Ya ce to kuna da gaskiya, ita addu'a na mutu. Sannan kuma wasu daga cikin kuma suna tunanin ma an je lahira a sani a wuta. Ita ku shina wutan nan fa ba ta ku bace. Wanda za ni gurin sa shi kaɗai ke da lasisin shigar da mutum wuta. Ya ce ya Allah, duk sun haɗu akan cewa wuta za ka saka ni, to Allah ka kunyata su. To falan mantaha ila hazal baiti, baya ka wannan baiti, lajja lajja, sai zurfafa, fil isti'bari, cikin zubar da hawaye. Wa alazza, kuma ya fake, bil istighfari, alizu bil jalaluka, ya fake kuma da istighfari. Hastastamala hawa qalbi, har sai da ya karkato da son zuciyata, almunharifi, wanda ya karkace. Da na karkace ina ga ba za a yi masa gafara ba, to amma yanzu wannan kukan da ya dinga yi, ni ma karkato da zuciyata. Wa rajautu lahu, har na fata a gare shi, ma yurja, irin abin da aka yi fata, lil muqtarifil mu'tarifi, ga wanda ya aikata sabo kuma ya zo ya amsa laifinsa. Summa innahu gayyada dam'ahu, sannan kawai sai ya kafar da hawayensa. Wa gidal ma'u ko ya kafar da hawayensa, almunhal, wanda yake kwarara. Wata abbada, kuma ya sagale a hammatarsa, jirabahu, wato salkarsa, wan salla, ya sirare da gudu, ya silale da gudu. Wa qala libnihi, sai ce ma ɗansa, ihtamilil baqi, to kwaso dai ragowar. Wai fa an yi istighfarin kenan. Bayan Ya gama shirin zai ce ɗansa, kwaso ragowar, wallahu alwaki, Allah ya tsare mu sha. Yadda kake neman addu'a Allah ya tsare ka daga ai ma sata, shi kuma wanda zai ma satan shi kuma addu'a yake Allah ba ya sa'a. Barawo ma ya fita ya ce Allah ba mu sa'a. Mai kaya yana Allah ba mu sa'a, barawo yana Allah ba mu sa'a. Eh, wani ma ya ba barayi kuɗi zai malamai kuɗi zai masa addu'a zai ci sata. Wa qala al-mukhbir bi hadhihi al-hikayati, wanda yake bada labarin wannan hikaya ce, falamma ra'aytun siyabal hayyati wal huyayyati, da naga sulalewar babban macijiya da yarta, wanti ha adda ilal kayyati, yanzu dai ciwo ya tike zuwa ga sai an yi sakiya. Eh, abu ya ɓaci kenan. Ya mutane, duk mutanen nan masu hotel baki da suka sauka, ya faffasa musu akwati, ya kwashe musu kaya, ya basu suna nan da awa 2 za su iya farkawa. To yanzu ni na rage, shi ya sulale, shi da ɗansa sun kwashi ragowa. Alimtu anna tarayyusi bil khani, sai na fahimci jinkiri na a cikin hotel ɗin nan majalabatun lil hawani, za ta jawo min wulakanci. Fadamamtu ruhaili, ni ma sai na tattaro sirdina, wa jama'atu lirrihlati zaili, na tattare hantsa, na tattare me ake kiransa na ƙasan nan, gesa, na tattare gesa ta. Na gani muna cewa tattara wandansa, na tattara geza ta me lirrihilati dan balaguro. Wa bittu, na kwana lailati a wannan daren, asiri ina tafiyar dare ila ɗaibi zuwa ɗaibi, na tafi wani gida ake kira ɗaibi. Wa hatasibullah, ina Allah ya isa alal khatib a sa wannan mai huɗu ba. Ina tafiya ina tafi ga Allah isa. Ina amarya ba, amarya ba su.